Kuɗi, kai mai shugabanci, ka ji yanda Allah zai kira ka gaban dukkanin bayi. Allah Maɗaukakin sarki ya tambaye ka, ya ce marittu falam ta'udni, ya ce na yi rashin lafiya baka ziyarce ni ba wani. Sai mutum ya dafe baki ya ce ya rabbi kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin, ya zan ziyarce ka a matsayin marar lafiya alhalin kana ubangijin talikai, ai ka wuce kai rashin lafiya. Ƙala sai Allah madaukakin sarki ya ce ai ba rashin lafiya ne ga zati na take ba, akwai wani bawa na wanda in yayi rashin lafiya ni ne rashin lafiya. Idan ya shiga damuwa Allah ya shiga damuwa. Daga cikin talakawan nan da kake gani ba kowa ba. Yace anna abdi fulanan, ya ce ai bawa na wani, Allah zai ambaci sunan shi, marida falam ta'luhu, yayi rashin lafiya baka ziyarce shi ba. Kai kuma an faɗa maka makwabcinka wani na can bai da lafiya, sai ka duba kai ai ba kowa ba ne, common messenger ko kuma common wane, ni da nake wane, ni da honorable wane, ni da ke his excellency wane, ni da ke doctor wane, professor wane, zan je haba kai ina wane mai gadi, ku je ku dubo shi ku ga yanayi ne yake. Ashe wannan bawan idan ya rashin lafiya ba ma shi kaɗai ya rashin lafiya ba, har da Allah ya yi rashin lafiya. Allah Maɗaukakin sarki zai dibi wannan bawan ya ce amma alimta annaka law uttahu lawajadtani indahu, ya ce ashe baka sani ba, da ka ziyarce shi lokacin nan ina nan wurin tare da shi. Ya ce wallahi da ka same ni wurin, wanda duk ya ziyarce shi ni ya ziyarta. Talakan da ake ɗauka ba kowa ba, Allah ya ce yau na Adam, ya kai da Adam, amtuka, na nemi ciyarwa, falamtu imni, baka ciyar da ni ba. Allah ya ce na nemi ciyarwa ka amma ko baka ciyar da ni ba, ina ta roƙonka, ina faɗin wane mai dukiya ciyar da ni, kai kuma kana ta ƙara ruwa, kana ganin idan na ɗebi dukiyar nan na bayar zan talauce, zan lalace, zan menene, zan menene, kana hange haka ko? Dama Allah ya faɗi a shaitanu.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce a shaitanu ya idukumul faqara, shaitan yana yi muku wa'adi da talauci, yana cewa idan kuka ciyar da dukiyarku ga talakawan nan, kuka ciyar da dukiyarku ta hanyar Allah, kuka bayar aka yi wa'azi, kuka bayar aka karantar da addini, za ku yi talauci. Amma kuma a ɗayan gefen wa ya amurkum bil fahsha, kuma yana horonku da alfasha. Shi zai sa ka ɗauki ka ga mutum ya zara kuɗi miliyan 10 ya ba karuwa, miliyan 20 ya ba karuwa. Wallahi an gwada mini wata, aka ce waccan matar yanzu haka akwai wanda ya bata gida a Abuja, gidan ya fi ƙarfin naira miliyan 200 da wani abu. Ga uwar shi nan cikin wulaƙanci, ga dangin shi cikin wulaƙanci, ga marayun gidansu cikin wulaƙanci, ga talakawa makwabtan shi cikin wulaƙanci, amma karuwa ita ya ɗauki gida ya ba na miliyan 200 da wani abu. Yau in ta ga dama sai a ɗaure ka. Ga ta da manyan motoci ga sunan masu zuwa Abuja suna ganin irin waɗannan abubuwan. Suna ganin irin waɗannan abubuwan ƙi, ga mata nan kana gani ire-ire daban-daban ana ɗiban kuɗaɗe.